Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi qala ibn umma inna al-qawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da'a wa la taj'alni ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Wannan ilzamin da malam ya kawo na 101 yana nuna mana irin yadda 'yan shi'a suke bankara nassoshi na shari'a. Ga dalilin faɗan, ba kawai ne ana zaune Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Annabi, ya gaya wa Ali ibn Abi Talib wannan magana ba. Kamar yadda ba kawai ne ana zaune Annabi Musa ya gaya wa Annabi Haruna wannan maganar ba, akwai sabab, akwai dalili. Me dalilin? Shi zai yi tafiya. Wannan ma haka dalilin yake, shi zai yi tafiya. Kuma bayan ya dawo ya ci gaba da jarragamar al'amura kamar yadda suke. Haka shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan ya dawo ya ci gaba da kula da al'amarin mutanen gidansa kamar yadda yake. Kenan wannan appointment ɗin da aka bashi tana da tenuwa, kuma zuwan Annabi da dawowan shi tenuwar ta ƙare. Sai suka yi ƙoƙarin su ce wannan tenuwa ɗin ba ta ma fara ba, ana nufin sai bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta fara aiki. To idan har haka ne, in har haka ne, ya aka yi ba ta yi aiki ba, bai aiki ba appointment ɗin? An gane? Duk abin da Allah ya tsara ya shirya ba wanda ya isa ya kawar, ba kuma wanda ya isa ya canza. An gane? Ana ha maza ha mata, in Allah ya tsara abu kaza shi zai faru kadaran, to wallahi sai ya faru a haka. An gane? Babu mai juya abin ko ya canza shi. Kaddarar Allah ba a canza ta. Idan da haka Allah yake nufi, kana jin akwai wanda ya isa ya hana Aliyu zama khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan haka Allah ya kaddara ya tsara yake so ya yiwu? Ai rabon kwado baya hawa sama, in ma ya hau ba wallahi ya sauko. An gane? Ne hikima ya ce wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun an yaminin ba'da thaniha. Law anna fi sakhratin samman mulamlamatan fil bahri rasiyatun milsun nawahiha rizqan li'abdin baraha Allahu lam falaqat hatta tuaddi ilayhi kulla ma fiha aw kana fawqa tibaqi as-sab'i maslakuha la sahhala Allahu fil marqa maraqiha hatta yanala allati fil lawhi khutta lahu fa in atathu wa illa sawfa ya'tiha. An gane? Saboda haka wannan maganar kawai irin dai abin da suka saba kirkira ne na ƙarya, su canzawa nasoshi na shari'a fuska kamar yadda suke yi. Sai nasi ya sauka a kaza sai su bashi wata ma'anar ta daban. Duk wanda ka ji yana haka, to ka sani yana da jibi da shi'a, kamar yadda wancan Abdul Jabbar ɗin na Kano ya riƙa yi a kwanan nan, ko kuma ya daɗe yana yi, sai yanzu dai Allah ya tona asirin shi, kowa ya ji ya san halin da yake ciki. Sai hadisi ya zo, duk wanda ya aka bar shi, kar ma a ce mishi komai, shi ya karanta hadisin a matsayin shi na wanda ya haya Islam. An gane? Ya iya haɗa baki, yake jin larabci mai sauƙi kamar yadda suke zuwa a hadisai mafiya yawa. In aka bar shi ya karanta hadisin, abin da zai fahimta daban. Shi kuma wannan in ya zo, Kuma dukkan malamai magabata irin bayani da fahimta da fassarar da suka yi wa hadisin kenan. Ba wani malamin musulunci da ya fahimci sabanin haka. Sai Abdul Jabbar in ya karanta hadisin kawai sai ya bashi wata ma'ana ta daban. An gane? Ma'anar kuma mummuna. Ya ce kuma wannan hadisin abin da yake nufi kenan. Don haka an taɓa mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma zai ba annabi kariya. Ƙarya yake. Burin shi shine ya rusa tsarin hadisai. A daidai lokacin da yake cewa a Bukhari da Muslim akwai hadisai waɗanda shi a mizanin ingancin hadisi a wurin shi ba su inganta ba. A daidai wannan lokacin yake zuwa irin su Hilyatu al-Awliya ina Abu Nu'aym, yake zuwa irin su Tarihu Tabari, yake zuwa irin su Al-Mu'jam na al-Imam Tabarani, yake ɗebo hadisai wanda malaman hadisi sun raunana su, ko ma sun ce ƙarya ne, ko sun ce la asla lahu, ya kuma kafa hujja da shi. A daidai lokacin da yake faɗa da hadisan Bukhari da malaman musulunci kusan suka yi ijma'i akan ingancinsu. Mun gane jama'a? To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kunyata shi. Allah ya tona asirin shi. An sa rana. Eh. Na'am? Ranar Lahadi mai zuwa. Yau ina cikin ga yau sauran kwana 6. Jiya muka ji labarin sa rana. Amma ba ku ji yadda na ƙosa Lahadin nan ta zo. Domin Allah ba zai kunyata addinin shi ba wallahi. Kuma ya Allah, duk abin da yake shine addininka na daidai, ya Allah muna roƙonka ka tabbatar da shi a wannan zaman. Kuma duk abin da ya saba ma addininka, ya Allah ka tona asirin shi ka kunyata shi a wannan zaman. An je har gida an kai mishi takardar gayyata. Wasu suna cewa in an zo a tuhume shi ne. Wasu malaman suna cewa a'a, ladabtarwa, zaman ladabtarwa ya kamata a ce za a yi. A'a, ko munazarar aka ce za a yi, ko muƙabalar ce a yi. Ai daga munazara ko muƙabala ake gane wanda yake daidai da wanda yake kan ɓata. Daga nan wurin kuma sai hukuma ta ɗauki gabarin yin hukunci ga wanda yake kan ɓata. Mu ɗan tsokaci da ƙarin da za mu yi kenan. Kar a yi munazara a tashi haka shi kenan. In aka kai ƙarshe, duk wanda aka fahimci yana da laifi, wannan tuhume-tuhume da ake wa Abdul Jabbar in sun tabbata, to gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje muna roƙonta, muna gama ta da Allah ta ɗauki mataki na yin hukuncin da ya dace a kan shi. An gane? Domin ya zama izina ga 'yan bayan shi, dan akwai masu wannan tunanin da yawa, Allah shi kyauta. Wanda suke ganin abin da yake faɗa fa ya yi daidai, yana da dama na 'yancin faɗan albarkacin baki. Sannan kar ku manta, mu Bukhari da Muslim sun zama addini a wurinmu. In aka rusa Bukhari, aka rusa Muslim, aka watsa su, ka gaya min wani littafin hadisi zai saura. Don aka kuma ya zan ba sauran littafin hadisi, ka gaya min Alƙur'ani zai tsaya? Wallahi ba zai tsaya ba. Domin marwaita waɗancan hadisan su suka rawaito Alƙur'ani. An gane? Su suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karantar da su Alƙur'ani kuma suka rawaito. Don haka sahabbai mu a wurinmu son su addini, ƙin su, ƙiyayya da gaba da su kafirci ne da munafunci mu a wurinmu al'ummar musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu.